رسول الله.
وصلى الله على حبيبنا المدثر محمد. إلهي فصل وسلم على مصطفى الكرم الأمجد. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على نبي الذي لا نبي له، كريم الذي ولا أكرم عليه، شفيع من يشفع الأمة، نبي الذي أخرج الأمة من البلاء إلى نور الإسلام، حبيبنا المدثر من زيننا بالعلم وأزال عنا الجهل. اللهم فصل وسلم على كريم بين الكرماء، فصل وسلم على طاهر من بدهوره قد أطهر الله الكل. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على من إدراك مقامه قد أعجز الخلق كلها. فصل وسلم على وظيفة الملائكة الرحمانية بنفسها، النبي الذي يصلي الملائكة الرحمانية عليه. يا إلهنا فصل وسلم على باب التوبة والاستغفار، من يغفر الله الذنوب بسببه هو حبيبنا، من أخرجنا من النار وجعلنا في الجنة، كريم الذي زيننا بالتوبة والرحمة، رحمة الرحمانية محمد الرحيم، ومن له الرحمة في الدنيا وله السلامة والأمانة يوم الآخرة. فصل وسلم على جمال وحبيب وحسن وحسين محمد. فصل وسلم على كريم مكرم أبي نجيل عاقل وابن نبيل محمد الذي لا يسنيه بأحد. فصل وسلم على زينة الولادة ولا مولود كمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نقول في حقه: لبيك يا نجل إبراهيم الخليل. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملك الله. النبي الذي لله ويسلم عليه في كل وقت وحين وكل دقة من الساعات، والله لا يزال في الصلاة والسلام على محمد الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا بنبي الذي لا ذنب له ولا عليه محمد رسول الله. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga mai yaye kunci, mafi girman bayi, mafi girman dukkan wani mai girma, tsarkakakke daga Allah, wanda da tsarkinsa ne Allah ya tsarkake kowa. Duk wanda ya gani mai tsarki, to daga tsarkin manzon Allah ne Allah ya tsarkake shi. Bayanai masu yawa sun ta gabata, ba a haɗa annabi da kowa wajen girma, wajen daraja, wajen mukami, wajen ɗaukaka, wajen kusanci da Ubangiji, wajen ibada, wajen tawakkuli, wajen tauhidi, wajen kafa ibada, wajen kuma sansanin bin Allah. Shi ɗaya yake ɗayanta a wajen Allah, har a siffa ta halitta ya ɗayantu, a ɗabi'arsa ɗayantacce ne, a yanayin ibada tsakaninsa da Allah ya ɗayantu. Kowa yakan fara ibada ne bayan aike. Annabi tun kafin aike yake bauta wa Ubangiji. Duk mai bauta za ga yana ne don kwaɗayin aljanna ko don tsoron wuta. Shi ko yana ibada ne tun kafin a halatta azaba ga wanda i kangara, tun gabanin a kamrasa aljanna ga wanda i biyayya. Yana bin Allah ne kurum dan Allah. Idan dan aljanna ne, gidansa ce a kulle. Fa huwa miftahul jannati, shine mabudin aljanna. Idza lam yaftah fala dakhiluha abadan. Idan bai buɗe ta ba, babu mai shiga har abada. Idan yana ibada ne dan ƙarfin lada, shine wanda Allah yake masa salati. Idan ko dan a tara lada ne kaf kaf, shine limamin Qur'ani. In a tarawa Allah jama'a ne lada, shine wanda ya tattaro gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasan duniya, ya miƙa wa Ubangiji. Idan ko dan cikar isa ne, shine wanda aka yi adon dukkan maƙyangyama ta al'arshi da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Idan ko dan neman shiga ne, shine rubutun da yake cikin Lauhul Mahfuzi, fa'alamu annahu la ilaha illallah wahidul qahhar wa anna Muhammadan Rasulullah. Shi idan kwa wai ana neman a shige aljanna ne dan bauta, shine mai sirrin assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ita ce a rubuce.
A ƙofar gidan aljanna, dukkan wata munduwa ko abun wuya na 'yan gidan aljanna sunan Muhammadun Rasulullahi ne. Da ka shiga titunan gidan aljanna, sahibul husni ne, ko nabiyul awwabi, ko tajul izzi, ko sayyidul awwalina wal akhirina. Haka kake ganin titunan da sunan mai girma. Akwai mukhtassun bil izzi a cikin Firdausi, wani titi ne da ake tunƙaho da shi. Akwai mujriz zulumati estate ne a gidan aljanna. Idan ana bin Allah dan Allah, to shine ibi Allah dan Allah. Ya shallake kowa dan bai da zunubi, ba kuma wanda bai da laifi in ban da gwani. Kowa ka gani sai yayi laifi, baya bai da zunubi. In ya faɗa sunna, in ya aikata sunna, in aka burge shi ya kalla sunna, da me zai laifi? Dama laifi nuɗuƙun ne bil fammi wa amalin bil jawarihi aw nazar ilaihi. Dama abin da ake kira laifi, ka furta da baki, ko ka aikata da gabbai, ko ka kalli haramun da idaniyarka. To in ya faɗa sunna, in ya aikata sunna, in ya kalla sunna, baya zai laifi. Muhammadun Rasulullah ya zama kowa a baya, tunda shine wakilin Ubangiji. In an ce ga annabi, to shi kenan kallo ya ƙare, ba a bambanta su. Amma annabi ba Allah ba ne, bawan Allah ne da ifi kowa. Shi Allah wacce ake maka, wa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalik. Duk abin da ka tuna a ranka, Allah sabanin haka ne. Shi kuma aiki ana tuna siffarsa: miƙaƙƙe, tsayayye, mai karankarmar ƙira, shimfiɗaɗɗe, wadatacce, mai kyawun balas a ƙasa, mai matsakaicin tsayi, mafi rinjaye zuwa tsayi, mai dinjin gashi, mai ɗan girman kayi, mai siririn karan hanci, kuma mai lankwasashen, sannan mai zubabbiyar gira wacce ta yi dinji kamar ta haɗe da juna, mai tashin karan hanci a tsakiya, mai daradaran idaniya, mai tsananin baƙin baƙin ƙwayar idaniya, mai tsananin farin farin ƙwayar idaniya, mai zaga zagan gashin bukiftai, mai sumulsulun ɗinkun dukuki, ina nufin kumatu jajaye, mazo da ado da wani siririn saje mai gamma har ƙirji nasa, mai jan kunci, mai murmushi da dimple a kumatun nasa, mai tsayin haɓa, mai ɗan dima-diman leɓen ƙasa, mai siririn na sama, mai jajajajen leɓen ƙasa, na sama mai ɗan duhu-duhu kaɗan, mai kyawun murmushi, mai mararraban haƙora, mai kyawun wushirya, haɗa ɗan tsoka a tsakiya, mai shan ruwan zuman dadashi, mai siririn harshe, mai daɗin lafazi, mai tsananin farin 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 haƙora majeranta. Bayan haka, mai fefayayyen kunne, mai dinjin cikon gashi, wani zubin kitso yake wa gashin, ya naɗa wannan isa ko hagu, wani ya zamo dama, a tsakiya kuma ga titi kana ganin jar fatar gashin ma'aiki. Wani zubin haɗa shi yake, ya tufke shi, ya kitse shi, ya mai da shi gadon baya. Wani zubin sai ya girgiza ɗan abdu, sai ya zobe akan kafaɗinsa, ga ciko ya lankwashe ya sako tsakanin wannan gidan da gidan, mazo da wasa da iska da gashin Muhammadin Rasulullah. Mai cikakken wuya dogo, mai guru-guru a jikin wuyan nasa, kamar wani alhariri ne aka shata a jikinsa, mai zaga-zagan dogayen gabbai, sadauki mai faɗin ƙirji, ga rarrafan gashi tun daga cibiyar har zuwa kirjinsa, sannan ga kwantaccen gashi ina wani marhaba akan hannunsa, mai yawan gashi a jiki, gashin hannunsa da kafarsa baya miƙewa, a kwakwance yake, a kwakwance yake haka tun daga ƙwaurinsa har zuwa cinyarsa. Ɗan Abdullahi cikinsa flat ne, a shimfiɗe yake, har ma ana maganar ƙirjin ya fi cikin ɗagawa, ba shi da doro, a miƙe yake shimfiɗaɗɗe, ga kuma hatimin nubuwa a tsakanin kafaɗar dama da ta hagu, amma ya fi karkata a ɓangaren hagu. Duk da haka ɗan Abdullahi mai kyawun murmushi, mai mararraban kalmomi, mai shimfiɗaɗɗen kunne, mai kwanciyar gashi, gashi mai shekaru 63, babu furfura a jikin manzon Allah, ƙwaya 17 ne kacal tsakanin gemun da kan, kuma farin nan ba irin taka bace mummuna fara, tasa ruwan toka-toka ce. Muhammadin Rasulullah alaihi afdal salatu wassalam. Wannan mai darajar da girman shi ake bawa girman da in an bashi baka da na sani. Masoya dan manzon Allah suna da na sani yawmul kiyamati. Sai an ga an taru duniya, Allah ya tara mutum, aljan, dabba, tsuntsu, tsiro da duk mala'iku, an kewaye, ku zo ku kalli isasshe, shi kadai ne mai kujera, babu wani annabi ko mursali ko ulul azami da ike a zaune. Dan abdu ne a zaune a kujerar da ba wanda ya taba ganin ta banda Allah. Shi kadai an haɗu jinjin Allah na koda shi. Annaba sun durkushe gaban manzon Allah. Isassu ulul azami na maula. Ubangiji na kallon kasaita gaban aiki. Mala'iku an yi shirin an kewaye shi. Ga buraka na kada jela ta sami inci dan manzon Allah. Jibril na kai kawo. Aljanu sun yi kurum, mutane mun sun kui da kanmu, dabbobi sun yi tukum, duwar watsu sun tare. Ga hakim alƙalin Allah ya zauna, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ya yi kurum. Ranar sai ka ga masoyi na wayo Allah, ina da damar da haka kake, da na nutsa ma ƙauna kan ƙauna, da na karar da rai da lafiya da jiki saboda kai. Ya akaramu, ashe faɗar ka lada ce. Ya azamu, ashe bin ka tsira ne. Ya nabiyun, yayin ka da shi ne waraka ne. Wanda ke da kai la yukhzihu Allahu fid dunya wal akhirah. Liqawlihi yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Muna ta rabbana atmim lana nurana, atmim lana. Wani nuri za mu cika muku bayan mun ba ku sayyidus saqalaini Muhammad, karimin da bai taba laifi ba, bai taba yin kuskure ba, bai taba saba wani ba, bai taba aibu ga wani ba, bai taba kyarar wani ba, bai taba yin ba daidai ba, bai yi an ce ijara ba, bai yi an ce bai daidai ba, bai roƙa ba a bashi ba, bai nuna bai zamo ba, bai nema ba a yi masa ba. Shi da ke cewa wanda igaji da mutum da mala'ika da aljan a san ƙwaryar kaifiyarka, inda wasan sai wanda inda wanda isan ƙwaryar kaifiyarka, tambaye shi ina inuwarka take ya Rasulullah. Akwai jikin da bashi da inuwa sai na mai gida. Babu jikin da bai da inuwa sai na mai gida. To ina inuwar jikinka take ya Muhammadin Rasulullah? Ta ya kake bin dukkan wani mai tsayi? Sufurin ne kai ake janka? A'a, ba ta ya kafi kowa tsayi? Baka labari in akwai mai riska. Ta ya kankanuwar ƙofa baka durƙusa masa? Inda mai ja'i baka labari yaya ko ƙofar akurki ne sai ka shige. Ya akaramu, an yadda kai ne malamin annabawa da manzanni, dan kai ne jami'atun nubuwati, kai ne jami'a matattaran ilimin annabawa. A ina ka koya? Yaushe ka koya? Waye malaminka? Yaushe ibiya maka? Mafi kyan azanci ta gomashin feɗe maganar Allah, larabcin Ubangiji, yaren Allah ga masani, shi yake feɗewa i bayani. Dan Abdu, yaushe ka koya? Tsanin halitta, makankaran zunubi, ana gumi ana wari, kana gumi yana kamshi. Arzikin kudura wanda iba wali aka sha a mutu, kai in kai naka aka sha a warke, kuma jikin ya haramta ga barin shiga wuta. Wanda isha ɗanyen jini kuma ya hallaka saboda poison, kai kuma a sha naka a yi kamshin magana, sannan a samu fasaha, sannan jiki ya haramta ga barin shiga wuta. In an ɗau hularka aka jefa ta a wuta sai ta ƙone, kai ma in ba gudu ba ta ƙona ka. Shi kuma hankicin da yake tsana gumi, in an jefa shi a wuta sai wutar ta mutu, sai hankicin ya tas da shi. Muhammadun Rasulullah, karimi ɗan Abdu, mijin A'i, ba a yi maka takwara.
Akwai mai, akwai mai.